Har yau har kwanan gobe, irin waɗannan rukunan al'ummai suna da tasiri a bagiren Hausawa, kamar yadda suka yi tasiri a baya wajen tsare mutuncin masarautun da suka fito. Domin a fili take, maharba su ma ba kyalle ba ne abin yadawa ta wannan fuska da maganin ɗorewar tarihin da ke tattare da daɗaɗɗar sana'ar Malam Bahaushe, ma'ana farauta. Abin da ya sa muka kakkaɓo wannan batu na maharba, mun gano cewar har gobe ruwa na maganin dauɗa. Sanannen abu ne maharba, musamman 'yan bindiga, su ne ke aikawa da sabon kammala sallar Juma'a shekaru aru-aru. Wannan dalili ya sanya filin Duniya Labari ya ziyarci wazirin bindigar Sarkin Katsina a garin Unguwar Liman domin gano wata gwanar isar da saƙo a masarautar Katsina tun tali-tali.
Wannan aikin dun mugun ci gare da.
Ni dai na kusa.
Nan gidan muke kira randa. Duk dai nan mun babu sama da wata bindiga kamar tun da na tashi ni dai wurin tsohon mu na tashi na ganta. Dan randa ta kai sama da shekara 40 muna gidan da harbe harben da su abun suke irin na daji, zaki ne dai da ita aka yi wannan. Kuma tana nan yanda ka ganta haka, komai ba a taɓa canza mata ba. Kuma da zarar aka ce maka rana ta sallah ce, irin hawan idi ko bariki gidan sarki, idan sarki zai hito muna amfani da ita, ita muke halba. Idan sarki kuma daga gamman house kuma zai hito kuma haka ita muke halba wannan. Ƙwarai.
Wannan bindigar ita ce randa, kuma shekarunta sun fi na shurin masaki.
Da mu da malamai abokan wasa ne. Sai malamai sai su shirya abu, sai su ɗaura ma ɗan akuya ko su ɗaura ma rago, sai su ce mahalba, "Ku zo, in kun kashe mun baku." Shikenan, halin yau da kullum malaman guda guda masu yin irin wannan suka kare. Sai muka riƙa haɗawa da kanmu. Da na haɗa nan wurin aka zo aka kwance dila ɗin, da dila ne yin wurin ɗaure. Sai aka kwance dila aka ɗaure, na ce to duk wanda ya halbe shi ya 40,000 a bashi. Aka yi halbi 100 da mine?
Da wajen 80 ne.
80.
Shin ko maharba bindiga na gargajiya su ma sun shigo zamani? Lalle ko gobe a ja daga mutanenmu ba za a bar su a baya ba, sai dai mu riƙe. Ƙarshen rahoton kenan, Usman Yusuf Mati, Duniya Labari.